Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, mafi yawan masu ta'ammali a dandalin nan daga kangararrun yaran attajirai sai 'ya'yan masu uwa a gindin murhun gwamnati. Daga su sai kuwa 'ya'yan talakawa da idanuwansu suka ƙeƙashe, waɗanda su suka fi yawa. Su kuwa mafi yawancinsu duk ƙauraye ne, sun san gidan yari kamar yadda suka san yunwar cikinsu. Ba tsoron ɗauri ko alama. Ka ji irin gayyar na gayyaran da ke cikin wannan dandali. 'Yan sanda kam sukan kawo samame don su samu ɗan abin kashewa, amma ba don su zartar da wani hukunci ba. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu. Mamman sai gyaɗa kai yake yana sauraren kunnuwan gari, kamar kuma yadda yake kallon matasa maza da mata suna shaye-shaye. Wurin sai ya kasance rukuni-rukuni, wani gungun maza da mata ne, wani gungun kuma maza ne zalla. Wasu ma ɗaiɗaiku ne suka keɓe su kaɗai suna sha'aninsu. Mamman ya hango wata yarinya da ke sanye da wandon jeans, babu ɗankwali a kanta. Gashin kanta kuwa ya yi wani yarmatsayi, ga alama ƙazanta ce take cike da shi, ya daɗe bai ga ruwa ba balle kitso. Ita kanta shirt ɗin da take sanye da ita da wandon nata duk ƙazanta ke gare su. Mamman ya samu gane haka ne saboda matsawa kusa da ita da ya yi, balle kuma farin wata ya fara haske sosai. Me take riƙe da shi a hannu? Gashi nan na ga tana ta karawa a hancinta, ta ma kai ga rufe baki da shi. Mamman ya tambaya. Oga, wannan yarinyar sunanta Gaja matar gayu, babu abin da ke hannunta sai gam, shi ne abincinta dare da rana. Kunnuwan gari na kai ƙarshen wannan bayanin sai suka ji ta ɓarke da kuka. A zaton su Mamman hankalin mutane zai ɗauku zuwa gare ta, amma babu wanda ma ya kula da ita. Ta yi kusan minti 3 tana kuka, can kuma sai ta yi shiru don ƙashin kanta. Su Mamman suka ƙara sa ido a kanta, sai suka ga ta mai da hankicin nan a baki, ta taƙarƙare tana shaƙa. A lokaci ɗaya kuma sai ta ɓalɓale da dariya, kamar ba ita ce ta gama kuka ba a yanzu. Wannan shi ne ‘yancin gaske, in ji Mamman cikin mamaki. Idan dai mutum zai yi kuka babu mai kula shi, sannan ya koma ya yi dariya babu mai taya shi, kuma duk a lokaci ɗaya, lallai yana cikin ‘yanci, amma na hauka. Suna nan kuma sai suka ga gabatarwar wasu samari uku tare da rakiyar wata yarinya. Dukkansu suna sanye da matsatsun suturu, ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wata ƙatuwar rikoda, ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da batirin mota da wasu wayoyi da ke reto a jikinsa. Suna isowa dandalin nan sai wurin ya kace. Matasan nan mafi yawa daga cikinsu sai suka bar abin da suke yi, suka rugo suka yi wa baƙin matasan zobe. Ajiye rikodar ke da wuya sai kiɗan Bob Marley ya kece, nan fa suka shiga tiƙar rawa babu kama hannun yaro. Su Mamman dai suka gaji da kallo suka yanke cewa su bar wurin nan tun da sauran arzikinsu, domin kunnuwan gari ya gaya musu cewa idan wuri ya yi wuri akan kacame da faɗa tsakanin ƙungiyoyin matasan daban-daban da ke adawa da juna, ko kuma idan 'yan cacar da aka cacike suka fusata sai su tada hairani wurin ya yamutse. Lallai Mamman, ta maganarka ɗazu, muna da ja kuma babban aiki a gabanmu, in ji Babandi. Domin matasan da ake kira shugabannin gobe, amma ga rayuwarsu na cikin garari. Idan dai har waɗannan ne rukunan matasan da za su zama jagoran al'umma nan gaba, to kowace irin rayuwa za a iske a wannan zamanin? Kai dai a yi sha'ani kawai. Abin da muke son mu fara gyarawa kenan, ko da da bakunanmu ne, balle kuma mun yi alkawarin sanya hannuwanmu da dukiyarmu a ciki.
Mamman ya faɗi haka a lokacin da ya dafa kafaɗar Mudi Salisu suka komo gidan mai inda motarsu take ajiye.
Zinatu, Zinatu, matar gwamna. Zinatu, Zinatu,
Kamar yadda ya ba su lokaci, su Mamman sun samu Alhaji Garanti a falo yana tsimayensu. Sun same shi zaune bisa kujera, littafi ne a hannunsa na tarihin marigayi Malam Sa'adu Zungur. Lokacin da suke gaisawa, hankalin Mamman na nan laƙahe ga bangon littafin, domin kuwa shi mutum ne mai sha'awar karanta tarihin muzakaran mutane, balle ma ya daɗe da jin tarihin Malam Sa'adu Zungur, wanda aka ce shi ne ya yanke wa siyasar Arewa cibi. Kamar kuma yadda aka ce shi ne ya sanya su marigayi Malam Aminu Kano bisa turba. Shi ne tunda Allah ya kawo ku, sai mu fara abin da ya kawo ku kenan, domin na ga dare ya fara kawo jiki, in ji Alhaji Garanti. Kalaman da suka yanke maganar zuccin da Mamman Abu yake ciki, inda ya dawo cikin hayyacinsa tare da fuskantar abin da ubangidansa yake faɗa. Kamar yadda kuka shaida mani, ina son in ji abin da kuka yanke domin in san ta inda zan shigo. Alhaji Garanti ya yi tambaya a lokacin da ya kalli ɓangaren da Mamman yake zaune. Kamar yadda na fara shaida maka a kwanakin baya kuma ka amince, ina son in fito da wani tsari ne na taimakon al'umma. Abu biyu muka tsara domin cimma wannan buri. Na farko dai mun kammala komai, wanda shine buɗe ɗan ƙaramin kamfanin yin madara da ruwan leda. Ina sa ran ma nan da mako 2 zan fara aiki, tunda mun samu ma'aikata daidai gwargwado. Na sayo mota kitika ta raba kaya ga 'yan kasuwa. Na sayi kekunan 'yan talla. Mamman ya fara bayani. Duka na san da wannan, sai mu je ga ɗaya shirin, Alhaji ya faɗa cikin alamar sauri. Kamar yadda na ce ina son tallafa wa al'umma, shi ne ni da abokaina muka yanke shawarar kafa ƙungiyar sa kai da taimakon juna ta matasa, wadda a ƙarƙashinta za mu iya aiwatar da duk wani aiki da muka sa ran zai taimaka wa al'ummarmu. Ga su Malam Babandi nan sun san inda muka faro da inda muka tashi. Mamman ya kalli Babandi da alamar yana son ya faɗi wani abu shi ma. Gaskiya kan mun gudanar da nazari da bincike mai tsawo game da yanayin al'ummarmu, musamman ma rayuwar matasa maza da mata. Akwai buƙatar tallafi. Mun gano mafi yawan ciwon da ya ci ƙarfin al'ummarmu, ciwon da ya sanya mana mari a ƙafafuwa, ya yi cacikwi da ƙwallon rigarmu. Wannan kuwa shine jahilci da talauci da kuma lalaci. Mun ga yadda matasanmu suke rayuwa cikin ƙasƙanci da jahilci da talauci, talaucin rashin aikin yi da talaucin rashin tarbiyya da sauransu. A yau matasanmu sun kasance 'yan ƙwaya da 'yan daba. Matasanmu musamman mata sun kasance karuwai da zaurawa. Madamar kuwa aka ci gaba da tafiya haka, to babu inda al'ummarmu za ta je sai kogin ɓalɓalcewa, sai halaka da taɓewa. Allah ya kyauta. Babandi ya kawo aya ga dogon ta'aliƙin da ya yi wa kalaman Mamman. Falon ya yi shiru na ɗan takaitaccen lokaci, wanda haka ya wakana ne ta dalilin atishawa da Alhaji Garanti ya yi. Bayan ya furta kalaman hamdala, sai suka taya shi da addu'ar da ke cewa Allah ya yi masa rahama, shi kuma ya mayar da addu'ar cewa Allah ya haɗa tare da su cikin rahama. Hakika kuna shirin ɗaukar duman magaji da nishi. Kun ɗauko babbar magana wacce zan kwatanta ta da ɗaukar dala ba gammo, in ji Alhaji Garanti. Yana magana tare da wani murmushi mai kama da yaƙe da yake neman kucce masa. Kafin ya fara maganar, da farko ƙafafuwansa suna bisa ɗan ƙaramin teburin da ke gaban kujerarsa ne, amma lokacin da ya fara magana sai ya sauko da su bisa shimfiɗar da dumar da ke malale a daɓen falon. Haka ta faru ne kuwa ga alama saboda yadda maganar ta tsima shi. Su Mamman Abu Mamman da abokansa sun samu kansu cikin shiru, babu wanda ya yi yunƙurin furta wani kalami. Sun zuba wa Alhaji Hajar Mujiya da ta zomo saurare kawai suke, shi kuwa ya ci gaba.
Kun ga wannan littafin? Ya ɗaga littafin tarihin marigayi Sa'adu Zungur da ke hannunsa. Ba su amsa da baki ba, sai dai suka gyaɗa kai alamar cewa sun gani. To tun da mutumin nan yake a duniya, wannan tunani da kuka kawo shi ne a ransa. Ya rasu ne wajen ganin ya ƙwato al'ummarsa daga duhun jahilci da talauci da lalaci. Shi ne ɗan arewa na farko da ya tafi har Legas ya samo ilimin zamani mai zurfi domin taimakon al'ummarsa. Shi ne ya ɗaura gagarumin yaƙi da zaluncin da aka daɗe a duniya ana yi wa talaka. Hatta Malam Aminu Kano da kuke jin ɗuriyarsa, wanda ya shahara wajen yaƙi da zaluncin talaka, to wannan muzakkari wato marigayi Malam Sa'adu Zungur da bazarsa suka yi rawa. Amma har yanzu maganin da suka yi ta ɗura wa talakan nahiyar nan bai warke daga waɗannan cututtuka ba. Gashi yanzu kun taho da irin wannan niyya. To ba zan kashe maku gwiwa ba, amma dai bari in yi maku wata matashiya. Kun ɗauko dala ba gammo. Duk suka zazzaro idanu ga alama suna mamakin yadda Alhaji Garanti ya faɗi haka, amma sun kasa mallakar muryar da za su yi masa tambaya, domin kamar ya san yadda yanayin da suka shiga, sai ya tarbe su da ƙarin bayani. Abin da ya sanya na ce haka shine, kuna son ɗaura yaƙi ne da rashin gaskiya, wanda a wannan zamani kamar yadda yake a kowane zamani, marasa gaskiya su ne ke da yawa kuma masu ƙarfin tasiri fiye da masu gaskiya. Kun ɗaura yaƙi da zalunci, wanda a wannan zamani kamar kowane zamani, zalunci shine abin adon azzaluman shugabanni da masu ƙarfin faɗa a ji a cikin al'umma. Kun ɗaura yaƙi da lalaci, wanda kuma al'ummarmu ta dulmiya cikinsa. Al'ummarmu ta kasance ta malalata masu son ganin komai a ɓagas. Ma damar mun kasance haka, to Allah dai ya kyauta. Su Mamman sun ƙara nutsuwa domin kuwa kalaman Alhaji Garanti sun yi matuƙar tasiri a gare su. Don haka babu wanda ya katse bayanin Alhaji. Ya ɗan dakata da magana ne a lokacin da ya tsiyaye ruwan da ke cikin kwalba a cikin kofin gilashi, ya yi maƙwalwa uku, sannan ya ajiye kofin bisa wani ɗan tire da ke kan teburin gabansa, sannan ya ci gaba da cewa, masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.